Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta ci kuma, ta ci kuma, ta ci.
Amanda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right ne. Amanya!
Allowance, allowance. Kai, you are under arrest.
Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko joko da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hamshin, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzu nan.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Adamawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Yawa jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar zan ba shi ₦10,000 kyauta.
Muna jin ka.
A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi.
Ai babu kamar ka kasa ka siyar.
No.
Aure, soyayya.
A'a.
A biya mun maka.
A'a.
Rashin sanin ranar mutuwa.
No.
Zaman lafiya.
Yawa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya.
Kwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen Birnin Gwari mu muka shaida haka.
Kwarai kuwa.
Domin shekaru 3 da suka wuce ba mu isa ba da a wajen nan ba. Babu batun saye da sayarwa.
Babu batun ziyara ko sada zumunci.
Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba.
A kowane lokaci ana iya sace ka ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka.
Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne.
A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja.
An ƙaƙaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗaɗɗar.
Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare.
Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani.
Ƙwarai kuwa, saboda gonaki sun zama saura, babu dama a fita a noma su.
Kiwo baya yiwuwa yanzu. Ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanun ko kuma makiyaya.
Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane.
Amma da gawan gwamna Uba Sani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya.
Aka shigo da kowa wanda ya kamata, aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi.
Aka samu sulhu tsakaninmu, aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar junanmu.
Yanzu a birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko'ina, ko da rana ko da dare. A ko'ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna.
Babu wanda suka fi mu cin moriyar gwamnatin Uba Sani.
Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da muka lissafa to da ba za su samu ba.
Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Uba Sani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci.
Aminci ya maye gurbin fargaba, noma ya kori yunwa.
A bawan Allah, a wannan tambayar da kai, ni na fi kowa canka. Ya za a yi 10,000 ni ma za a bani ɗan nawa kasan ne a ciki ko kuwa?
Abokina, kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar ₦10,000.
Ga shagon waƙar gwamna Uba Sani, ga Auta Waziri mai waƙar Uba Sani, ga bakon waƙar gwamna Uba Sani. Saurara.
Balaraba, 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 Balaraba.
Balaraba! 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 Taso mu tafi. Taso mu tafi.
Kada ka ƙaraso inda nake.
Ki haƙuri.
Dan Allah ka bar wajen nan.
Faruk! Ba wanda zai iya.
Faruk!
Balaraba!
Faruk, zo mu tafi dan Allah. Me haka?
Me haka?
Ai sai a samu matsala.
Me haka? Balaraba ta isa ta mayar da kanta ɗakinta ne?
Baba, kuskure ya ka samu ba.
Rike dan uwanka kai ku tafi, riƙe shi, riƙe shi ku je.
Balaraba, za ki dawo ko? Ki min alƙawari.
Ku je mun
Da Allah za ki dawo ko?
Wata rana ba mu ne ba, inda rai da rabo sai mun zauna, inda rai da rabo sai mun gane, muna tare mun san
Junanmu a yanzu gashi muna faman kuka. Kullum muna ta neman ya zabi, ya kamar ba za mu saya ba. So dai yana da zafi, so yana da zafi. Rabuwa
Allah sarki, gaskiya yana son Balaraba sosai.
Zafi da zafi, balle rashin masoyi. Gashi sai kuka muke, rabuwa ba mu shirya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka raba mu da saurin fushi. Mutum cikakke ya zama mahaukaci. Kai.
Ai a rubuce yake, duk mutumin da ya yi saki ɗaya, ya yi saki biyu, har ya kai ga uku, to ya zama wajibi ya jarabta. Allah sai ya jarabce shi da son wannan matar. Haka idan matar ita ce ta nemi saki, ita ma ya zama wajibi Allah sai ya jarabce ta da son wannan mijin. Idan kuma gaba ɗayansu suka nemi sakin, to dukansu sai Allah ya jarabce su da son junansu. Irin waɗannan abubuwan sun faru lokuta daban-daban a rayuwa.
Musa.
Amiya.
Sauka nan.
Kamar yaya sauka?
Wani waje za mu je mu.
A'a, na ɗauka dukanmu gida za mu je.
A'a, faka nan.
Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba, inda rai da rabo sai mun zauna.
Za mu je tuntuɓar malamai. Ba za a rasa wanda zai karanto mana wani sashen da zai damu da aure na da Balaraba.
Gaskiya Faruk babu.
Da za ka ce babu? Akan me za ka ce babu? Kai malami ne? Me ka sani? A inda nake jahili haka kake jahili. In ma ban fika karatun ba. Kai Mus'ab, ka zo ka fita da Allah, ka nemi abin hawa kawai ka tafi gida.
Kana ji Mus'ab? Ga wannan ka hau drop.
Kakka dami a TJ. Akwai canji a jikina da zan kuma shi.
Bashi yana da shi. Zo ka sauka.
Yanzu kana da malamin da za mu je wurinsa ne?
Mu je wajen Sheikh Rabiu, wanda a baya muke zuwa sauraron karatunsa.
To, shikenan. Allah ya sa dai muka je mu same shi a gida.
Mu je.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi.
Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Malam, sakin da ne da farko ko takarda ban bayar ba. Haka na biyu ma, haka na ukun ma. Ba a rubuce yake ba, kawai furtawa ne. Kuma ko da za a kira ta yanzu za ta shaida, ba ma kowa, ba wanda ya sani ban da ita. Ai, ina ce komai yana buƙatar a rubuce, malam. Din ko ciniki za a yi, ai an fi so a yi shi a rubuce din a shaida da sauransu, balle ka ƙaramin abu kamar sakin aure.
Malam Faruk, wato shi saki ba abin wasa ba ne. A yi shi a rubuce ko a furta da baki, kai ko da dai da wasa ma aka yi shi, to ta saku. Don haka babu yadda za a yi idan har mutum ya yi saki uku, mace ta dawo gare shi har sai ta yi wani aure.
Amma malam, ban rubuta ba.
Ko da baka rubuta ba ne, ta saku. Wannan shine magana ta gaskiya.
Yanzu malam, ba wani karatu da za a lalubo wanda zai mai da aure na?
Wato magana ta gaskiya, batun saki a bayyane take. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Baqara aya ta 229. Inda Allah subhanahu yake cewa saki sau biyu ake yin shi. Ya rage ga su ma'aurata. A lokacin da ka yi biyun nan, to ka tsaya ka gyara zaman aurenka da matarka. Ko kuma idan ka kuskura ka yi na uku, to fa ba za ta dawo zuwa gare ka ba. Saboda idan muka koma zamanin Khalifa Umar bin Khattab, shi ya tsara ma yadda sakin yake, da ya ga Larabawa sun koma suna wasa da saki. Mutum ya ce na sake ki, na dawo da ki, na sake ki, na dawo da ki. Sai Umar ya ce to bari mu mayar da abin nan ya zama doka. Saboda haka idan ka riga kai saki uku, to matarka fa ta saku.
Babu yanda za a ta dawo gare ka har sai ta yi wani auren.
Yanzu malam, kuma ba za ta dawo ba?
Za ta dawo, amma sai da sharaɗi.
Yawwa, ai sharaɗin dama muke son ji, ai inda akwai sharaɗi abu ne mai sauƙi.
A'a, tun kafin mu zo nan na gaya maka cewa waɗannan su ne sharaɗa.
Kai da Allah kai shiru da Allah, kai a gaban malam ɗin ma sai ka nuna rashin hankali kuma. Kai shiru da Allah, malam na magana, ina jin ka.
Wato sharaɗin shine sai matar ta auri wani namijin daban. Aure na gaske wanda aka yi shi tsakani da Allah, ba wai wanda aka tsara ba. Sa'an nan sai shi mijin ya sake ta, saki kuma na ra'ayin kansa, kuma har sai ya yi rayuwar aure da ita na sunna kamar yadda aka tsara, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a aya ta gaba, wato aya ta 230 a cikin Suratul Baqara. Wato abinda wannan aya take magana a kai shine idan ya sake ta saki uku, to bata halatta a gare shi ba. Wato har sai ya kasance ta yi wani auren da wani namijin. Sa'an nan idan shi mijin da ta aura na biyu ya sake ta saki na Allah da Annabi, ba wai na muzantawa ba, to babu laifi su dawo su koma wa aurensu idan har za su tsaya ga iya dokokin Ubangiji, saboda wannan dokokin Ubangiji ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi ga mutane masu sani.
Yanzu ba wani mafita ke da malam?
Duk wanda ya baka wata mafita akan wannan, Malam Faruk, to zama kai kawai ka yi haƙuri ka dangana. Idan Allah ya nufe ka da wani auren, ka kasance mutum mai haƙuri, kar ka dinga yawan fushi. Idan Allah ya nufe ka da wani auren, to ka guji saki, saboda shi aure ana yin shi ne zama ne na har abada. Shi yasa za ka ga wayansu ma'auratan har su koma ga Allah babu wani saki da ya taɓa shiga tsakaninsu. Ba wai don ba sa samun saɓani ba ne, sai dai kawai sakin ba shi da wata fa'ida.
Allahu akbar.
Wato ina son ka san wani abu guda ɗaya. Wato shi saki a musulunci ana yin shi ne idan aka nemi mafita aka rasa, ba wata zaɓi wanda ya sai dole dole sai an yi shi, to shi yasa ake yin saki. Wato shi yasa Alƙur'ani ya ba da mataki-mataki. Matakin farko ya ce a yi mata nasiha. Idan nasihan nan bata yiwu ba, ya ce to a ƙaurace mata. Idan shi ma wannan bai yiwu ba, sai aka ce to a kirawo waliyai. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ce fa bahasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu lahuma. Wato a kira mai faɗa aji daga cikin mutanenta, a kira mai faɗa aji daga cikin mutanensa su zauna. Idan har sun nemi mafita maslaha mai kyau, to Allah zai ba su. To idan duka hakan ya gagara, to shine fa ake yin saki. Yadda kowa sai ya amince cewa sakin shine mafi alkhairi.
Haƙo.
Yanzu babu dai wani gyara kenan malam?
Gaskiya babu. Kawai nasiha zan ci gaba da yi maka, ka ji tsoron Allah. Ka sani cewa saki shine abin da Allah ya halatta amma kuma baya son sa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi Sunan Ibn Majah da kuma Sunan Ibn Abu Dawud. Duk da yake wayansu malaman sun ce waɗannan hadisan suna da rauni, amma dai ka sani sakin aure babu wani dalili mai ƙarfi ba abu ba ne mai kyau.
Shikenan. Mun gode ma.
DJ. Maje.
To Allah ya kiyaye hanya. Amma kuma zan maka nasiha, Malam Faruk, ka guji fushi. Saboda fushi ba abin da yake kai mutum face ga halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce mishi a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce wai da ka kasance walau kunta fazzal galizal qalbi lam faddu min hawli. Ya manzon Allah, da ka kasance kai mutum ne mai fushi, mai zafin zuciya, to mutanen da ke tattare da kai da sun guje ka.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna gaya mai.
To a guji fushi, ba shi da kyau, kuma a guji saki. Saki ba shi da kyau.
Gashi sai kuka muke.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Zamanin da dole ne ka kasance a cikin makaranta domin samun digiri ya wuce, kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Ko kai magidanci ne, matar aure da iyali, uwar gida, mai aiki ko mai kasuwanci wanda ba za ka iya barin aikinka ba.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu wajen ci gaba da koyon wasu sana'o'i ko gudanar da kasuwanci yayin da suke karatu. Alal hakika wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda saukinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Saukin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
To me kuke jira? Lokacin ya zo, ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazar, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazar.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Rabuwa ba mu shirya ba.
Amir, ga wani labari mai daɗi. Nawa za ka siya?
Ni fa duk wani labari da kake gani bai da wani muhimmanci a gurina in dai ba maganar dala ba ne in ba da naira ko kuma naira in ba da dala.
Wannan labarin da kake gani mai kyau ne kuma ya shafe ka.
Duk da haka dai ba na so.
Kuma ya shafi Balaraba fa, mutuniyarka.
Sa'ad, ba na so fa ka ja min rai akan abin da ya shafi Balaraba. Saboda na riga na cire ta a raina. Tunda dai har ta iya ta zaɓi wani ta rabu da ni.
Ka sani ko dama ce ta ƙarshe ta zo maka?
Nan ai ƙofar gidansu Balaraba. Wannan kamar mijin da ta aura. Dan na taɓa ganin pre-wedding pictures su.
Ƙwarai kuwa, shi ne.
Sa'ad, me yake faruwa ne? Na gan shi kamar a hannun wani. Kuma kamar kuka yake yi ko?
Wannan labarin ba zan baka shi ba sai ka biya $1000 sannan zan baka labarin.
To, na ji.
Amma dan Allah dan Annabi Sa'ad, ka faɗa mun me yake faruwa?
Baka da labarin ya sake ta ranar da aka ɗaura musu aure?
To wannan labarin waye bai san shi ba?
To a yanzu ya cika mata saki na uku. Tana ma gidansu. Kuma ya haukace, wai dole sai ta koma. Wannan bidiyon da kake gani yau aka yi shi. Aka turo min shi daga unguwarsu. Akwai wanda ya turo min saboda ya san yadda muke da kai.
Ya saki Balaraba saki uku. Kai, amma gaskiya gayan nan ba shi da hankali. Ba ƙaramar wauta yi.
Wallahi kuwa an ce ma kamar zai haukace, duk ya biya zautu sai ta koma gidansa.
Ai sun rabu kenan. Kuma wallahi ina tabbatar maka da cewa wannan karan sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Au, komawa za ka yi kenan.
Ƙwarai da gaske. Ai tunda dai saki uku ne, tun daga yau zan fara nuna mata cewa ina ciki. Tunda dai ba za ta sake komawa gidan shi ba.
Ah, ba dan Allah.
Ka jira ka gani. Insha Allahu ni ne mijin Balaraba na biyu kuma na ƙarshe.
Bazawara ce fa.
Mai capacity ba? Ai wasu zaurawan sun fi wasu 'yan matan kima da daraja da kuma sanin ya kamata.
To Allah ya samu dace.
Amin. Gaskiya Malam Sa'ad, me zan yi ma nema ni?
Gaskiya mu nemi wani malamin daban.
Kana ji Faruk, kamata ya mu haƙura. Duk fa fahimtar iri ɗaya ce.
A'a, ba ɗaya bace, shi wannan malamin ya cika tsauri. Ka gane baka ji maganar yake ba? Ni hankali na bai kwanta ba gaskiya.
Gaskiya ni Faruk ba zan ɓata wa kaina lokaci ina wannan yawon banzan ba.
Kaga akwai wani malami da nake bibiyar shi a social media, mu nemi wannan.
Social media. To ina za mu gan shi?
Zan bibiye profile ɗin shi ko kuma handle ɗin shi. Kaga mu je zauren malamai ma, mu je mu yi tambaya a wajen, gaskiya nemi wani.
Shikenan. Yau ɗin dai duk abin da kake so na yi alkawari zan maka.
Amma wannan yaro ya zubar da mana da mutunci.
Ya zubarwa da kanshi dai, ba mu ba.
Duk zancen da za a yi in an kai an kawo za a ce ɗan gidan Alhaji Gale ne. Sunansa ba zai taɓa gogewa ba sai an danganta shi da namu. In ban da mahaukaci da shashasha kai ma yarinya har saki ɗaya, biyu, uku. Kuma ka tashi ka rarraba ka tafi gidansu. Gidan ƙananan mutane inda za a yi magana waɗanda su za su ɗauki magana su rinka yin ta yadda suka ga dama. Ba girma ba mutunci, kana kuka ka hadda zubar da hawaye. Na ji takaicin abin da ya aikata. Takaici iya ƙololuwa, abin da ya mun ya ɓata min rai matuƙa wallahi.
Yanzu dai ba haka ba, ya kamata mu san a ina suke.
A Musu, kana da lamba abokin ne?
Eh, ina da lambar Yaya TJ.
Kira mun shi a waya ka haɗan da shi.
Okay.
Mutsaf ne.
Ka rabu da shi da Allah.
A'a kan baka isa ba wallahi, it's my call. Mutsaf, ya aka yi?
Saka a handsfree.
Hello, ya TJ, Abba ne yake son magana da kai.
Ok, to shikenan, ba na Abba.
Okay. Gashi.
A wani Tijjani? Shi kuna ina ne yanzu?
Wallahi ga munan muna dan yawatawa ne, muna dan zuwa wurin shaƙatawa.
Good. You have done something good. Abin da ya kamata ku hanzarta dai ku bari dare ya muku, ku dawo da wuri.
Insha Allah Abba, ba za mu yi dare ba.
Abin da za a yi, ina shi Faruk ɗin?
Gashi nan muna tare da shi Abba.
To.
Ok, to gashi.
Abba.
A Faruk, abin da nake so ka ɗauki komai a hankali, yauwa ka sanya zuciyarka. Sannan make sure cewa idan ka dawo gida ka taho kai tsaye ɓangare na. Yauwa akwai ina buƙatar ganin ka, there's something that we are going to discuss.
To Abba.
Yauwa, ka kula da kanka, take care. It's okay.
Wai yanzu
Har yanzu kana kan bakanka za mu je gurin malamin ne?
Eh, mu je.
A Mus'ab, ka je can ɓangaren Faruku ka koma ka zauna. Ka lura da dukkanin abubuwan da yake wanzuwa a tattare da shi. Ka gane? Zai iya yiwuwa yanzu in ya shigo gidan ba zai zo ɓangaren da nake ba. Ka je ka same shi a can ɗin.
Anti Laila?
Yaya dai?
Amir ne ya tura mini saƙo.
Amir dai? Haba.
Ga shi ki duba.
Assalamu alaikum. Balaraba, na ji jarabawa da ta same ki. Babu shakka duk namijin da ya yi mace saki har uku, to bai san darajar matar ba, kuma bai san darajar aure ba. Duk da dai shi ya kasa ni, amma wallahi har cikin zuciyata abin bai min daɗi ba. Ina miki jajen wannan babban al'amari mummuna da ya same ki. Ina kuma miki fatan alkhairi. Sannan duk lokacin da iddarki ta ƙare, zan kawo miki ziyara ta musamman.
Ikon Allah.
Wannan shine ikon Allah tun daga yanzu.
Eh mana, ai ga wanda yake son ka yake ƙaunar ka, ba laifi ba ne dan ya nuna abin da yake ransa. Kawai dai abin da ba a so shine maganar aure ko kuma ɗaura aure, dole sai kin gama idda wannan.
Allah sarki Faruk.
Allah sarki Faruk ko Allah sarki ke.
Wallahi tausayin sa nake ji saboda na san irin son da yake mini.
Yana fa son gidan sanki, amma baya tausayin ki sam. Ni ba da mun ko na fi son Amir. Duk da kasancewan Amir yana da ƙarancin shekaru akan Faruk, amma Amir ya Faruk hankali. Ya fi shi natsuwa, ya fi shi sanin ya kamata.
To fa, ban fahimce ku ba. So kuke in goge ayoyin Alkur'anin da wancan malami ya karanto muku? In sauke nawa? Saboda kawai bambancin aƙida? Shi yana Izala, ni ina ɗariƙa? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
A'a malam, kawai dai ai akwai fahimta daban-daban ai.
Samari, Alkur'anin nan guda ɗaya yake tak Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Kuma ko'ina a duniyan nan musulmi gaba ɗayanmu da shi muke amfani, babu wani canji. Ba a wani bambanta wata aya, haka nan yake, haka nan yake. Kar ku rinka ruɗin kanku don Allah. Ina so in ƙara sanar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala a Alkur'aninsa mai tsarki, Suratul Baƙara, aya ta 229 zuwa aya 230 ya yi bayani a kan aure, inda ya ce, saki guda biyu ne. Saki guda biyu ne. In aka kai uku, to ana iya zama a cikin aminci ko kuma a rabu.
Haka na gaya maka tun kafin mu zo. Duk inda muka je haka sharaɗan suke.
To amma ana iya ɓuya a bayan Imamun Hambali, inda ya ce, idan aka yi saki uku a kalma ɗaya a lokaci ɗaya, wato misali sai ka ce, na sake ki saki uku, to Imamu sai ya diba ya ce, ana iya dubawa kila ɓacin rai ne, sai aka mai da shi saki ɗaya. To inda aka ɗan samu sassauci kenan.
Eh, zan iya ɓuya bayan nan su. Me suka ce dan Allah?
A'a.
To amma ka tabbatar saki ukun nan a lokaci ɗaya ka yi?
Gaskiya shi ba haka yi. Tsakani da Allah zan faɗa. Ya yi sakin ne a lokuta mabambanta.
Ka yi saki a lokuta mabambanta, ka yi saki, to ina tabbatar maka wannan mata da kai da ita babu aure kuma a tsakaninku. Sai in ta je ta auri wani a bisa ganin damansa suka rabu, ko wata ƙaddara ya sa suka rabu, to shine kawai za ka iya komawa ka aure ta. Amma bayan haka ba wani aure, haƙuri kawai za ku yi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambasado ne na kamfanin data na Cash Pay Soap. Don Allah ku tafa masa.
Ambasado, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambasado na kamfanin datan Ni ne CEO na Kashful Alil.
Cash Pay Sub.
A matsayina na ambasadon ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya.
Cash Pay Sub,
Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal.
yadda Cash Pay Sub
Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cash Pay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali, ba kamar yadda aka saba ba.
Sub Yadda Cash Pay Sub
ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Cash Pay Sub,
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana.
Cash Pay Sub.
Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin ya kuma ki ci moriyarsa.
Cash Pay Sub
Bayan kin yi rijista na sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane.
Cash Pay Sub,
Daga nan sai su buɗe Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Cash Pay Sub.
Mai gida, ya ka sa shadda mutanen ka da yadi?
Ai Jamilu, bari kawai. Yadi ya riga ya zama wani iri. In ka sa a jikinka sai ya dinga tashi. Shi yasa na cire kawai na abin nan na zubar da shi zan abin nan.
Mai gida, akwai inda zan kai ka, suna da yadika masu kyau wanda idan ka saka zaka ji daɗin su.
Da gaske?
Domin ba su da nauyi, suna da daidai da kowane yanayi.
To yadda kasancewa ni na fi son yadi. Mu je ka kai ni. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Muna lafiya? Lalle nan ne aka ƙurewa yadi lamba.
Kwarai kuwa, domin a nan ne muke ba da tabbacin inganci da nagarta, domin duka yadukanmu na kamfanin Jimmy Carter ne. Ahmad, dala kawo masa ya gani.
A nan kamfaninmu na Jimmy Carter muna da launin kaya kala-kala. Muna da Silverdos, muna da London Giza, muna da Swiss Atiku, Veneti da dai sauransu.
A a a a a Jamilu, wannan yadukan akwai naka a ciki. Ai daga tabawa ka san yadukan Jimmy Carter sun yi bamban da saura. Alhaji, zan dawo in sai diloli na kamfanin Jimmy Carter ɗin nan saboda iyalai da 'yan uwa da abokan arziki.
Muna maka maraba. Ahmad, ai musu package. Yau Alhaji.
Idan kuna neman yadika masu kyau kuma na alfarma, ku nemi yadikan Jimmy Carter. Ga masu siyan ɗaiɗai, su same mu a shago mai lamba 5 da 6 gidan Gwalandi, hawa na farko kan titin IBB, da kuma shago mai lamba 11 gidan Nasiru Sanka kusa da ginin Ganduje. Ga kuma masu buƙatar diloli, muna nan a shago mai lamba 63 hawa na farko gidan Mai Yari da ke kan titin IBB. Ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka.
Shafa, shafa wali shafa, tanga tanga in garma. Shafa, shafa wali shafa, yau Kaduna zan koma. Shafa, shafa wali shafa, aikin tarar su kun dama. Shafa, shafa wali shafa, Hajiya shafa wali kawa, ta zama yar uwa. Hajiya shafa wali kawa, ta zama yar uwa.
Dakata, dakata ƙawata. Ya ban ganki da tiket ɗin shiga wajen rawa ba?
Me tiket ɗin shiga rawa bacin ga anko na riga na yi?
Shafawali mana.
A'a. Menene kuma shafawali?
Wai kina nufin baki san takalmin shafawali ba? Lallai ƙawata, kada ki bari zamani ya tafi ya barki. Ai yanzu takalmin shafawali shi ake yayi. Baki ga wannan da shi ba, wannan da shi, dukkan mu ma da shi ne a kafan mu?
A'a, a'a. Ni ma kin ga zan nema. Kin san harkan gayu ai ba a bari na a baya.
Kwarai kuwa. Takalmin shafawali tikitin shiga rawa. Kamfaninmu na ATH Brothers mai takalmi yana albishir sanar muku da takalminmu mai suna Shafawali. Idan kuka gan shi a cikin kwali, to shine original. Idan kuka gan shi ba a kwali ba, to ba original din ba ne. Mu sayi original din domin mu ji daɗin sawa a kafar mu.
Muna da design kala-kala da na yara da na manya. Kowane size idan kuna so muna da shi. Babban shagonmu yana nan a kantin Kwari.
Number 121.
Mayari Plaza, IBB Way. Sai kuma shagonmu da yake Sabon Gari, number 365, sai number 368, Hamza Abdullahi Gate.
Takalmin shafawali gashi nan gare ku masoyanmu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Ka gamsu ko?
Gaskiya mu nemi wasu malaman kuma. A wani lokaci za ka ji ana musu akan wasu fatawoyin ko?
Sai dai idan babu hukuncin sa Alkur'ani ko hadisi. Amma mun tafi an karanta maka komai baro-baro. Har yanzu kana shakka? To in dai kana shakka, sai dai mu fita wajen musulunci mu nema maka wasu fatawoyin. Amma in dai a cikin musulunci ne, wallahi sai dai ka yi haƙuri. Zahiran magana ke. Wallahi shi ne gaskiyar magana. Ni dai na wahala a harkar kawai. Shi ne kawai. Hungry no man.
Kai dama ba dan wahala ba ne.
Ka san menene maganin matsalar ka? Haƙuri da dangana su ne kaɗai za ka riƙe su maka maganin matsalarka. Sannan kuma ka daure ka daidaita zuciyarka.
Sai gobe, tija.
Allah ya kai mu. Sannu da waya.
Akwai abincinka na ajiye ma yana ɗaki.
Balaraba, zan tafi gida, kin ga dare yana yi. Na ji daɗi sosai da na ga zan tafi barki ba tare da wata damuwa a tare da ke ba.
Akwai damuwa, kawai dai sai dai mutum ya yi shiru.
Shi fa mai ilimi kuma mai haƙuri, mara yin fushi, za ki samu damuwarsa ba ta cika yin tasiri sosai ba. Saboda haƙurin da ilimin na iya kwantar da ita ba tare da ta illata shi ba.
Allah ya yaye mana damuwarmu, Anti Laila.
Amin Balaraba. Ina so da Allah ki nazari sosai akan magana Amir. Kin ji? Sai an jima.
Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba.
Na san yanzu haka kana cikin damuwa, Faruk. Kaga abin da nake gujin maka. Saurin fushi da zuciyar nan babu abin da za ta janyo maka sai baƙin ciki da ruɗani.
Kullum muna ta neman ya zami, ya kamar ba za mu tsaya ba. So dai yana da zafi.
Wato yau ma baka je aikin ba kenan ko?
Abba, ba gane ba ne, ni fa duk lokacin da je aikin nan faɗa ake yi, matsala ake samu a wajen aikin nan.
Kana nufin ka haƙura da aikin kenan, ba za ka sake komawa gurin aikin naka ba kenan?
Abba, ni fa na riga na kira su, na faɗa musu ma ni na ajiye aikin, kuma ba zan sake komawa ba har abada.
Saboda ka rabu da Balaraba?
Ni kwakwalwata ba za ta iya ɗaukan komai ba a yanzu Abba, dan Allah, dan Allah ya ƙyale ni.
Wato dai kenan saboda ka rabu da Balaraba, shi yasa shi ma aikin kake so ka rabu da shi ko? Yanzu waye rasa kenan? Asara biyu fa kenan.
Babu Balaraba, sannan kuma gashi kana neman ka rasa aikinka.
Umma, Umma, dan Allah, dan Allah, ke baki san irin halin da nake ciki ba ne a yanzu. Dan Allah ku ƙyale ni, ko ku ƙyale ni.
Mu je, Zainabu.
To yanzu Alhaji, saboda Allah sai mu tafi mu bar shi haka?
To me za a masa? Mutum ne wanda ba a masa dole. Ko? Kina ji da yanzu idan da bakinsa ya faɗa, idan mun takura ko mun tursasa masa mun ce dole sai ya je aikin, zai iya zuwa ya rikito abin da ya fi wanda ake ciki girma ma yanzu. Saboda haka ba wani buƙatar a ce sai an masa tilas. Mu je.
Kaga, Mus'ab zai zo ya zauna tare da kai, yanzu zan turo shi. Dan Allah kar ka kore shi, ka bar shi ya zauna tare da kai, ka ji ko?
Mata ta Balaraba, uwar ‘ya'yana Balaraba, a bakiyar rayuwa Balaraba, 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 Balaraba. Balaraba, wayo, Balaraba, wayo, Balaraba, ina ta kuka baki, Balaraba, ina ta kuka baki, Balaraba, ina ta kewa baki, Balaraba, yaya zanyo in baki.
Da za ku ji a daidai wannan lokaci wanda ni Ismail Abdullahi Jayawa zan gabatar muku, a dakace mu.
Kai Jibril.
Ikon Allah.
Faru? Rike.
Lafiya?
Rike, riƙe, riƙe.
Wannan fa.
Amma na so in fita ba tare da kowa ya sani ba na je na dawo.
Karfe nawa za ka dawo?
A'a, ba zan jima ba, yanzu zan je dawo. Ina jibi agogonka na da ko. Karfe nawa yanzu?
8:30.
To zuwa 10 zan kwankwasa ƙofa ka buɗe. Kana ji na?
Ina jin ka. Allah ya dawo da kai lafiya. Ikon Allah. Allah gafurur rahim. Ba ina ganin gaba ta tuwa zan gaya wa Allah ya dawo da kai lafiya.
Waya ake cikin mai mutumin nan? Ta maka reply kuwa?
Wallahi Malam Sa'ad, har yanzu shiru.
Ai bai kamata ya expecting reply yanzu a wajenta ba. Matar da take cikin idda kuma tana cikin jimami.
Kun ga, ni ba damuwa ta taimi reply ko kar ta reply. Kawai ni dai burina kawai ta san cewa fa ina nan har yanzu ina ciki. Saboda ina yin sanya fa, wallahi wani ne yana nan yayi kwantan ɓauna kawai zai zo ya yi wuf da ita. Saboda haka dole sai ana ɗan tura saƙo domin ta san cewa ana nan.
Haka ne, ga wacce take cikin iddar saki uku ko wacce take ta kaba, duk hakan ba laifi ba ne. Kuma kai ma kana da gaskiya fa, saboda idan ka ce har za ka jira ta wai sai ta gama, to gaskiya kana zaune wani zai zo ya mata ƙafa, ko ba haka ba?
Ai ni ka san abin da ya fi min daɗi. Kaga zuciyar mijin nan nata, wallahi ba ƙaramin taimako na ta yi ba.
Haba da Allah.
Da gaske.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10, kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake, Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Wow, Daddy, ai wannan kamar mun baro gida ne mun zo gida.
Eh, haka tsarin A&U apartment yake. Gida ne a nesa da gida.
Amaryata, to ya kika ga wajen?
Wow, this is too big. To kuma ɗakuna nawa ne a nan?
Ɗakuna guda biyar ne. Akwai ɗaki a nan gurin bayan wannan falon. Sannan a baya akwai boys quarter guda ɗaya inda mai gadi zai riƙa zama. A hawa na farko akwai falo guda ɗaya da ɗakuna guda biyu.
Wannan dalilin ne yasa na ce bari in ɗauko ki in gudu da ke nan wajen, saboda tun da aka yi bikin nan namu yan ziyara da maƙota sun isa ban mu saka tamwala. Ni da ke shi sa in ce gwandan ɗauko amarya ta an kata iya new apartment mi party.
To ai wannan sai na ɗauka yau ne zan fara amarcin nawa.
Sannan a hawa na biyu akwai master bedroom da balcony. Daga nan gefen kuma ga kicin can, za ku iya zuwa ku dafa mana duk abin da kuke so ku dafa mana.
Wuta 24 hours, sannan ke mai social media wifi ɗinsu shi ma 24 hours ne baya ɗaukewa. Ban san wani apartment da ya kai a new apartment a faɗin jihar Kano ba.
Na ce ba, amma dai za mu ƙara kwanaki akan kwanakin da muka ɗauko ko?
Eh, ba matsala. Amma dai yanzu ku shirya ku fara yi mana abin da ya kamata ku mana.
To ya batun security kuma?
110% security. A new apartment wata sabuwar duniya ce da aka gina aka ƙawata a cikin jihar Kano.
Masha Allah, ai na gani.
Yayin da kuka shirya zuwa Kano daga ko'ina kuke, mun tanadar muku masauki da babu irinsa. A&U Apartment sun shirya dukkan irin yanayin da za ku zo. Hutu ne tare da iyalanku. Wani babban mutum ne zai gana da jama'arsa, naɗin sarauta ne da dai sauransu. Ku neme mu domin samun lafiyayyen masauki ku da jama'arku. Muna nan a unguwar Daurawa, layin Barista Aliyu Umar, A&U Apartment. Sai kun zo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Wa nake gani haka da daren nan kamar Faruk, ko idona ne ke min gizo?
Ni ne, Abba.
Faruk, me kaka da wannan daren?
Abba, na zo wajen Balaraba ne. Kawai na son ganta ne wallahi, Abba.
To ka zo gurin Balaraba da daddaren nan? Da Allah da Annabi ka rufa kanka asiri, ka rufa mana asiri, da Allah ka tashi ka tafi gida da Allah.
Abba, ba zan iya zama a gidan ba ne. Duk wani iri yake min yanzu da Balaraba ba ta ciki. Ni kawai ka ƙyale ni, gwara ma in kwana a nan, at least ina kusa da ita akan in koma gidan nan.
Ha. To ba za ka ganta ba. Na ce ba za ka ganta ba. Balaraba da take gidanka a matsayin matarka, kai abin da kai ka wulaƙanta ta ka kore ta, yanzu kuma ka zo tsakar dare kana ce mana kana son ka ga Balaraba, ba za ka ganta ba, gara ma ka tashi ka tafi. Mutane kuna shirme kawai sai ku zo ku yi abin da zai zo ya dame ku. Ha'a, salamu alaikum. Hauka ake yi?
Sanda zuwa.
Yawwa. Haba Asabe.
Me yake faruwa tun daga waje nake jin murya?
Wannan yaron mana, tsohon mijin yarinyar nan Balaraba.
To me ya kawo shi?
Oho, wai ya zo yana so wai zai ganta. Wallahi Asabe, ni fa ban yarda da lafiyar yaron nan Faruku. Ya kamata a kai yaron nan asibiti a duba shi ko yana da matsala aka.
Gaskiya.
Abun bakin ciki ne, ina ganin na baro kasuwa a makare, ina ganin na yi dare saboda ina jiran kaya su zo. Wai kawai na zo na tarar da katon yaro a ƙofar gidana wai zai ga yarinya. Mijinta ne kai?
Kar ka koma, malam, kar ka koma. Yaron da ake tunanin cewa koma ba lafiya ce da shi ba, idan ka fita tsautsayi ya gifta ya rotsa ma wani abu a kafa. In ka bibiya yanzu ma wallahi yana da makami a jikinsa.
Gaskiya ne.
Kar ka fita.
Kin ka shawara. Kin ga barin sa sakata.
Eh, wanda ka kulle gidan. A'a. Wace irin masifa ce haka?
Assalamu alaikum ya. Ya Faruk. Ya Faruk. Ya. Ya Faruk. Ya Faruk.
Wallahi baya ciki. To ina ya je?
Kaga yaro da neman ta jazawa mutane tsiya? Ka ce min ƙarfe 10, ƙarfe 10 yanzu ƙarfe 2:30? Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka mai gadi.
Na'am, na'am, na'am. Lafiya ka fito yanzu?
Ina ya Faruk yake?
Ya Faruk. Ba kamar na gan ku tare ba ne lokacin da ya fito?
Kana nufin ya fita?
Bai faɗa maka ba?
Kuma ba da mota ya fita ba?
Kai baka san cewa ya fito ba?
Shi ne ka ƙyale shi ya fita?
To Musa, ba ku ne ku cikin gida ba, ni na isan hana shi fita?
Gaskiya kana da matsala wallahi.
Ban gane ba.
Ka san halin da yake ciki. An gaya maka kakka sake ka bar shi in ya nemi ya fita. Shine ka bar shi ya fita. An ce ka kirawo Abba ko ka kira ni a waya, shine ka bar shi ya fita ko?
To kai ina kake lokacin da ya fita? Tun 8:30 fa.
Zaka san ina ina. Wallahi in baka yi wasa ba ka ci taliyar ƙarshe a gidan nan. Wallahi na gaya ma.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mus inna lillahi. Ma yaran nan dan shari ne wallahi, ya jaza min tsiya.
Hey, waye wannan nan?
Waya kuwa banda ɓarawo.
Kai, wai da sarkin Malam Sani ne.
Anya kuwa shine?
Shine mana. Alhaji Faru, lafiya kuwa?
Lafiya ta ƙalau. Na zo ne kawai na zauna na ina jiran a bani matata mu koma gida.
Ka yi haƙuri ka tashi mu je ofis. Ka san zaman ka a nan wajen hatsari ne. Kafin zuwa gobe da safe. Saboda akwai masu kwacen waya kasu zo same ka da kuma ba ta gari masu shiga gidajen mutane.
Ni da kun ƙyale ni kawai. Ni ba komai, zan zauna a nan, da nan nake so na zauna. Ku bar ni kawai, ku je ba ku.
Da kai ku tsaya da shi a nan kafin gari ya waye.
Yalla bai, na ce muku fine, ba komai, ku yi tafiya ku kawai.
Ai duk turancinka sai mun kula da kai zuwa gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankali Abba, hankali.
Abba, tumun banza. Sai na yi maganin ka wallahi. Tumun banza. Mun shiru. Wanda bai san aikinsa ba.
Alhaji, na roƙe ka Allah da sa na kai haƙuri, wallahi ƙarfe 10 ya ce zai dawo.
Kuma bari in gaya maka. Matsawar wani abu ya samu Faruku a cikin daren nan, kai ne sila, wallahi sai na kulle ka.
Alhaji, ni? Wallahi ka gani Alhaji. Wallahi Alhaji, ka ga abin da ya bani, ya ce mun ƙarfe 10 zai dawo.
Kai, akan kuɗi ka bar shi ya fita? Kuma me zai same shi zai same shi, ba ruwanka ko?
Musab, wallahi wallahi tsautsayi ne, ban san haka yaran nan zai mun ba. Wallahi.
Mus'ab.
Na baba.
Maza je ka ɗauko mota ka zo mu fita. Maza.
Bari in je in buɗe muku gate.
Na bata maka rai fa. Idan ka saki ka je ka ɗauki ma hannunka ka ɗora min akan gate, wallahi sai na ɗaure ka. Sai na maganin ka. Kuma abin da nake so, ka tattara kayanka gaba ki ɗaya ka fita daga gidan kafin asuba an zo same ka. Ka ji abin da na ce ba ko?
Na ji, Alhaji, ka yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace mun da gani?
Ku har yanzu kuna nan? Da tafiyar ku kuka yi ko ku ƙyale ni da Allah.
Za fa mu tafi mu bakka abun nan ba fa. In ma ta kama mu tafi, sai dai mu tafi da kai ofis.
Na kuma za ka je?
Duk babu.
Kirjina. Dada, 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 kamar san, ga Malam Sani.
Malam Sani! Malam Sani!
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure, Wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.